To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahaya Hassan Iyata, ni zan jagoranci wannan shirya a daidai wannan rana ta Juma'a, 3 ga watan Rabiul Sani da Rabiul Awwal, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki, wanda kuma da 6 ga watan Satumbar shekarar 2024 miladiya. A cikin filin kuma ina tare da Dr. Bello Abubakar, wato Bello Anur, shugaban ƙungiyar masu noman masara na Najeriya. Can gaba kuma muna tare da Hajiya Laura Garkuwa ta Atiku Abubakar da za mu tattauna a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye. Dr. Bello Anur, muna maka barka da shigo a cikin filin.
Assalamu alaikum, barka da asuba.
To kai tsaye dakta, tun da kai manomi ne.
Na'am.
Za mu fara da ya damana bana, ya haka ta, wani irin alfanu ta zo da shi, wani irin ƙalubale ta zo da shi, kafin mu tsindama ɓangaren noman masara.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, alhamdulillahi, yanayin damina kamar yadda ka ce a kowace shekara da yadda take zuwa. Wata ɗin zaka ga ta zo da farko da za ta zo da wasu 'yan matsaloli wanda daga baya kuma ka ga abubuwa sun warware. Wata kuma za ga ta zo ba tare da wata matsala ba, daga baya kuma ka ga cewa Allah kadira an samu wasu matsalolin wanda
Kana nufin ko daga farko ko daga tsakiya ko daga ƙarshe?
Eh, to alhamdulillah, wato bana muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da Allah ya sanya mu wannan damina albarka, because bana damina kowa ya sani cewa ta sauka da wuri, domin ko a yankinmu na arewan nan wanda kudu sun fi mu samun ruwa da wuri, to mu ma a bana Allah ya sa daminar ta sauka da wuri.
Kusan an tafi tare za a ce kenan.
Ko dai ba tafi tare ba, tun da wasu wani yanki na can kudu an fara ruwa tun daga watan February zuwa March. To mu kuma nan kaga a ƙarshen March din ma an fara samun ruwa a wasu wuraren, wasu yankuna, wadda har da nan Abuja, wadda za ga tsakaninmu da su bai wuce wata ɗaya ko wata 2 ba. To yanayin yadda daminar ta zo ta bana, sai ya zanto cewa yadda ta saukan da, idan damina ta sauka da farko sai ka ga cewa an yi ruwan farko sai a daɗe ba a ƙara yi ba, wanda ake cewa ruwan karya rani a Hausance. To amma bana ya zanto cewa da ruwan ya sauka, sai ruwan kuma ya zanto cewa ya ci gaba da tafiya. Kuma wani ƙarin canji da aka samu, duka da yake al'amari ne na Allah, sai zanto cewa arewa maso arewa, inda da ba a cika samun ruwan ba sosai, sai zanto a wannan shekarar nan aka fi samun ruwan farkon daminan nan.
Kamar arewa maso yamma kake magana?
E, arewa maso yamma, wadda hadda wani yanki ma na arewa maso gabas kenan. E, tunda kaga a yanayin yadda daminar ta zo a bana, kaga yanayin kamar ka ɗauki Katsina, ka ɗauki can har ya zuwa ƙarshen Katsina inda ta iyaka da Nijar, har da Nijar ɗin, wajen su Jibiya ɗin nan, wajen su Kaita, sannan ta zo ta wajen yankin can wajen Sokoto, wajen Kebbi. To duk nan wajen sai zanto cewa daminar ta sauka da wuri. To daga baya kuma Allah ya sa ta sauka da a sauran jihohi. To saukar daminar da ta yi da wuri, sai zanto cewa manoma wasu da yake ba a saba da a ce a lokacin a tafi gona a fara shuka ba, eh, sai zanto dan abun. Amma wasu kuma da masu himma sun riga sun yi gaba, sun je sun yi shuka, sun ci gaba.
Ruwa da aka yi na farko ba su ji tsoro ba cewa kada ka je ka binne kuma ruwa ya ki sauka daga baya.
Eh, yawa, sai suka ci gaba da shukar su kawai. To wannan yasa alhamdulahi suka yi gaba, wanda ya zuwa yanzu ma kaga irin wanda suka yi wannan shukar da wuri, yanzu haka kaga masara, shinkafa, wanda da gero, in ka je gabas, ka je wajen yankin Gombe, wajen yankin Bauchi, wajen yankin Yobe, ana ta girba gero tuntuni. Masara kuma ga ta nan yanzu a arewa maso yamma, ita ma wasu garuruwa da dama za ka ga cewa ga ta nan ana ta ɗebo ta ana shanyawa kan titi. Saboda me? Saboda wannan shuka da aka yi da wuri. To babban alfanun da aka samu a daminar bana shine Allah ya taimaka da daminar nan ta sauka da wuri, waɗanda kuma suka yi shuka da wuri aka samu abincin kuma ya zo, wanda yanzu ya sa an samu sauƙin raɗaɗin da ake ciki na rashin abinci, da kuma da yadda abinci ya wahala, da yadda abinci ya tsada. Tunda yanzu kaga farashin ya fara saukowa saɓani yadda yake da. Kaga da masara tana kaiwa 90,000, wani wurin ma har 100,000 ta kai.
Amma yanzu kaga za ka iya samun masara 70,000 ta yi ƙasa ɗanya, wani wurin har ƙasa da har 65 ana samu. Haka ita ma shinkafar, saboda me? Saboda sabuwar nan da ta zo da wuri. To wannan ɓangaren alfanun da aka samu kenan a daminar bana.
Bana ba a samu fari ba kenan.
Ai kayi magana menene alfanu, menene ƙalubale. Yanzu na yi magana alfanun ne, sai magana kalubalen da aka samu. Kalubalen da aka samu, kaga kamar yadda ce, kowace damina da abin da take zuwa da shi. Bana da aka samu ruwan ne ya zo da wuri, sai zanto cewa kuma cikin ikon Allah ana ta shuka, an yi shuka, an yi nisa, sai zanto wasu wuraren an samu kuma fari, ruwan ya dan tsaya. Dan yanzu kaga idan ka ɗauki kamar yankin Taraba, kamar wani yanki daga cikin Gombe da Bauchi da Adamawa, kaga an samu fari wanda akwai inda aka yi kusan kwana kusan 30 da wani abu ba ruwa. Banda nan ma har da kudancin ƙasar nan, nan ma ruwan ya an samu ɗan ɗaukewar ruwa a wannan lokacin, wanda kuma wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba, saboda lokacin da wannan ruwa ya ɗauke, lokacin kamar in ka ɗauki masara ta riga ta yi nisa, gab take da ta fara goyo, ruwa ya ɗauke. To idan dama aka ce ita da take da buƙatar wannan za ta yi goyo, ba ruwa ko ba taki, to za ta sike, sai dai ta girma, ba za ta yi goyon ba, ko kuma ta yi ba zai amfani ba. Ita ma shinkafa da take kulle ciki a lokacin, sai ka ga cewa lokacin ta yi ganya amma ba ta yi cikin ba, ko kuma ta yi yasaci. Haka dai duka dai sauran kayan amfani. To wannan gaskiya shi kan shi an samu matsala ta nan wajen. Sannan ta wani ɓangaren kuma an samu ambaliyar ruwa, flood, wanda shi ma duk abu nan ne cikin ikon Allah na daminai. Tunda idan ka ɗauki Kebbi, in ka ɗauki Jigawa, in ka ɗauki yanki na Bauchi, akwai ma wata gadawa da ta yanke tsakanin Bauchi, Jigawa da Kano, wanda dalilin wannan flood da aka samu. A Yobe ma yanzu haka akwai daga Damaturu zuwa Gashuwa. To nan ma kaga an samu matsala, ba a samun hanya saboda ruwan da aka yi ya sa wata gada ta yanke. Sai sun yi zagaye, sun je ta wajen Ringim, sun zagayo, sannan idan za su shigo Gombe. To duk irin wayannan matsalolin da aka samu shine ɗaya daga cikin ƙalubalen da aka samu. Wanda na ukun su kuma akwai wata tsutsa wadda take addaban masara.
Dokta, kayan aje magana tsutsa, kamar fari da ɗaukewar ruwa ko wannan ana cewa nan kamar natural disaster, ba iya maganin su. Shi ma wannan ambaliyar ruwa tana ciki. To amma sau da yawa muna ganin masana suna cewa da akwai abubuwan da ya kamata a yi wanda za a iya kawo sauƙin ita matsalar ambaliyar ruwa. Ka gamsu da irin matakan da gwamnati ke ɗauka wajen magance annoba ambaliyar ruwa? Duk shekara sai ta ci dubban mutane da yawa, kuma muna ganin ana cire miliyoyin kuɗaɗe wajen cewa za a yi yaƙi da ambaliyar ruwa. Ka gamsu da matakan da hukumomin Najeriya ke ɗauka game da matsalar ambaliyar ruwa?
Wato abin da ke faruwa, kamar yadda ka ce din, ana za a ce an cire kuɗi ko kuma za a yi ɗauki mataki game da maganar ambaliyar ruwa, wanda a ƙarshe kuma za a ga cewa ana nan dai yau.
Babu wani sabon
Wato matsalar da ke faruwa, za a faɗi abu a rubuce.
Don ko jiya na ga wata takarda, ban so in kira An cire miliyoyin kuɗaɗe.
a baki. A baki, amma aiwatarwa sai ya zama matsala. Kuma matsalar nan yawanci takan faru ne wanda babban matsalar dai daga wajen masu aiwatar da abun ne, because yau idan gwamnati ce za ta yi abu kuma wanda yake akan ka'ida na doka, ba wanda ya ce bai yadda ba ko kuma zai hana ta, don doka ta ba da dama.
Ko da rushe gidan
To haka yake. To amma sai zanto cewa wani lokacin sakacin da aka yi, su an kyala mutane, an sun sakankance, wasu sun yi gine-ginen gidaje akan hanyar ruwa, wasu sun gina shaguna, wasu sun gina sto-sto, ga yanan dai abubuwa da dama za ka gani an yi gine-gine wanda tun farko ya kamata a ɗauki mataki, kamar yadda Bature ke cewa "Prevention is better than cure", rigakafi ya fi magani. Shine ka ɗauki matakin abu kafin ya faru, ya fi da a ce sai ya faru sannan za ka ɗauki, ɓanna ta riga ta faru. To inda za a ce a tsaurara duk bi ka'ida rashin wannan abubuwa.
To kamar dakta, ƙungiyoyin ku na manoma, gwamnati ta taɓa kiran kun zanna kan yadda za a magance wannan matsala?
Tunda an ce mai ɗaki, kila kuna iya ba gwamnati shawara yadda za a iya magance matsalar annoba ambaliyar ruwa.
To gaskiya dai ta nan ɓangaren mu dai a kungiyance ba gaskiya ba a taba neman mu akan cewa ga shi wai ana son a zo a yi ya za a magance wannan matsala da sauransu ba. Illa ya kadi kawai su za su shirya abunsu, kuma sannan su za su je ce za su aiwatar da abunsu. Wanda muna ganin da Allah zai sa a ce suna neman waɗanda ke da haƙƙi a kan masu ruwa da tsaki a kan wannan fannin, to da mai ina tabbatar maka da cewa in Allah da sai an samu ci gaban da ya fi irin wanda ake.
Ambaliyar ruwan ba za ta ringa laƙuma rayukan jama'a ba duk
To ai yau an ce mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke zuba masa. Mu ne manoma, mu ke tare kuma da manoma kuma na gaskiya, domin mu ma kanmu manoman ne ai. Saboda haka duk wata matsala mun santa.
Ba shugabancin mutanen da kawai kuke ba.
A'a, to ka haka nan zaka zo baka san yanda abu yake ba ka hukan shi, ai ba zai yiwu ba. Sai dai in ko ya zanto cewa ko dama dai mutum ko ya zo da abin nan ko ba haka ba.
siyasa
So saboda haka idan manoman da muke tare da su, mu idan za mu faɗa musu ko kuma sauran jama'a ma mu yi masu bayanin illar da za ta haifar akan irin wa'annan abubuwan, sai sun fi sauraron mu da wa'anda za su zo a ce a gwamnatance su abun ɗinsu. Domin me? Duk wanda zai zo shi ka san ko da lokaci talaka da wanda ke a gwamnati da ba a cika samun jituwa, akwai ɗan irin gani gani da sauransu.
Kallon hadarin kaji.
Shi gani yake kamar an raina ma ko kuma ko da lokaci cutar shi. Amma idan wanda yake tare da shi ya san mutuncin shi, ya san ciwon shi, zai mai magana, zai saurare shi, kuma zai yi biyayya akan abin da ya ce. To kaga shine abin da
To don saka mace matsala ambaliyar ruwan nan matsala ce dai kamata a ce hukuma ta yi wani abu kanta. Duk shekara muna gani da take kawo matsala wajen lalata dubban miliyoyi na abinci da kuma raƙuma rayukan mutane. Wace shawara za ka ba hukumomi tun daga matakin ƙananan hukumomi da na jihohi da kuma gwamnatin tarayya?
Wato abin da ya kamata a yi a nan, a kamata yi a kan wannan matsalai, ita hukumar da abin ya shafa ta shirya abin da ake ce ma town hall meeting na duka masu ruwa da E, tattaunawa ta gama.
tsaki.
To a yi haƙuri, ka san yanayin maganganu lokacin.
Muna fassara da
To amma dai tunda ku duk yanda abu za ku yi fassara shi da Hausa, alhamdulillah. A taro na gama gari na masu ruwa da tsaki kuma. In aka ce masu ruwa da tsaki, duk wanda ya shahi abin ya zanto cewa an kira shi. Da waɗanda suke da manoman, da magidanta, da 'yan kasuwa, da jami'an gwamnati, da shugabannin manoma, da shugabannin 'yan kasuwa, a haɗu da duk wani ɓangare na gwamnati wanda suke da haƙi a cikin abin, a haɗu a zauna a ji su gwamnati su yi bayani. Abin da ake ce ma faɗakarwa, kamar sensitization kenan, wayar da kan jama'a akan illar irin waɗannan abubuwa.
ko
A yi wannan faɗakarwa. Sannan kuma su mutanen a ji daga gare su, su kuma daga gare su su kansu su ba da shawara da kansu menene abin da ya kamata a yi. Idan aka faɗakar da su illa abubuwan da zai jawo na rasa rayuka, dukiya da amfanin gona da sauransu, to ai su da kansu za su nema kansu mafita, sai ga cewa sun ba gwamnati shawarar za ta amfani ta. To amma idan ya zanto cewa a kawai gwamnati za ta yi abinta ita kaɗai, kamar irin abin da ake cewa aske wa mutum kai ba bayan idan shi ko menene, tunda ban sai da zan sa abin da Hausa ba, ka gane. So wannan kenan. Na biyu kuma ya zanto cewa tunda akwai yawanci a kowane gari, a kowane yanki, ai akwai abin da ake ce ma menene, town planning ko abin nan.
Tasawirar tsarin gari.
Yanda tsarin gari yake da yanda za a yi gine-gine. To zanto cewa wannan tsarin an tabbatar da cewa ana bin shi, ba a kauce ma wannan ka'idar ba. In ko mutum ya kauce, tun kahin ya ma fara yin ginin a tabbatar da an hana shi, ko kuma in yayi a tabbatar da cewa ya an ɗauki doka a kan shi, an rusa shi. Ya zanto an hana duk wani gine-gine wanda ke kan hanya.
Masu yin shaguna inda suke so don kasuwanci.
To kaga wannan su ma duka ai shi yasa na ce aka na ce da 'yan kasuwa da manoman da magidanta da duk masu sauran ruwa da tsaki. Sannan abu na gaba, dam dam ɗin da ake da su manya wayanda suke idan wani lokacin sun cika sun yi ambaliya, yana zantowa cewa ya zo ya haura ya shigo gari ko ya shigo gona. To shi ma gwamnati ɗauki matakin gyara su.
Duk inda ya kamata a ɗauki mataki a ɗauka, ko mataki na gaskiya, ba magana abin da za a zo a yi a rubuce a ce za a yi kaza, a je a yi birbirbe kawai shikenan ba. Kuma irin waɗannan ayyukan ya zanto cewa akwai tsari wanda za a sa mutane waɗanda suke abin ya shahe su, ma'ana kamar a ce a turance community development project. Duk aikin da gwamnati za ta yi, ya zanto cewa manoman akwai wakilansu, mutanen gari akwai wakilansu. Idan an ba da aiki, ya zanto cewa aikin nan da aka ba da, tunda akwai zababbun 'yan siyasa, 'yan majalisar wakilai da tarayya, ya zanto tun daga kansu zuwa jama'a su kowa ya sani. Su wakilansu wanda suka zaɓo su bi kadin wannan aiki, su ma suna cikin kwamiti, su bi kadin wannan aiki a tabbatar da an yi shi. To kaga idan da za a ce a samu irin wannan tsarin a gwamnatance, wallahi gwamnati za ta samu sauƙi kuma za a magance duk wata matsala da ke faruwa a kai.
Ta asarar rayuka da ta asarar dukiya.
Insha Allah.
Ka yi maganar tsutsa, ina da ina aka samu annobar?
To kaga kaman ita wannan tsutsa tana taɓa masara da shinkafa, ko amma kowace ɓangaren ta daban. Tsutsar da ke taba shinkafa daban, wadda ke taba masara daban. Ta masara ana ce mata fall army worm, sannan ita kuma waccan Ta shinkafa ita ma ɓangaren 'yan shinkafa nasu daban.
Ta shinkafa.
Sannan banda wannan, ba ma wannan ba, har gero kwari akwai kwarin da ke taba su. To lokacin da aka samu ɗanban iska na rashin ruwa, aka samu fari, to a daidai lokacin ne wannan tsutsa ta ɓanna.
A wani yankuna?
A kaga an same shi a Taraba, an same shi a Gombe, an same shi a Katsina, an same shi a Jigawa, an same shi a Kebbi State. Kaɗan daga ciki kenan wuraren da aka samu. Don yanzu haka muna da bidiyo bidiyo na wuraren da aka samu wannan matsalolin, wanda ni kana nan abin ya shafe ni. Akwai gona ta wadda nake da ita ta haura hekta 100, wannan tsutsar ta shige ta kuma ta yi ɓanna. Amma da Allah ya kawo ruwa kuma da kuma maganin da, tunda akwai magani wanda ake amfani da shi.
To kai dakta, kana da maganin feshin kai?
A ƙwarai da gaske.
To kamar ya sauran jama'a su ma suna da shi? Ka san maganin yayi tsada, ba kowa ke iya.
Wato abin da ke faruwa, abu ne wanda yake a kasuwa, wanda yake a kasuwa daga kamfanoni daban-daban, amma akwai wanda yake kowanne da irin ƙarfin shi. Sannan kuma mu a kungiyance, in ka ɗauki kamar ɓangaren ƙungiyarmu, mu akwai wanda muke samo ma 'yan ƙungiyarmu direct daga kamfani. Kuma alhamdulillahi muna da alaka da wannan kamfani, kuma muna za mu ba manomanmu, wasu ma bashi za a ba su sai daga baya su biya, wasu kuma za su biya, za a rage masu kuɗi su biya. To wannan magani shine muka yi amfani da shi, da kuma Allah ya kawo ruwa aka samu tsutsa ta tafi, amma dai wannan dai ya dan taba amfani wurare daban-daban.
Ya kawo kuma baya ga samun. To dakta, maganar samun kayan feshi da sauransu abu ne da abin da ma shahi taki, muna ji su da ana cewa gwamnati na rabawa. Kana ganin wannan gwamnati na ba da kayan feshi din da takin kan lokaci da ya kamata a amfani da shi?
To wato ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta wajen kayan noma da ake ba manoma, ko a ce an ba su
takin zamani,
ko taki ko feshi ko iri ko ma dai menene, ko a ce an ba da na kyauta, shine ake ce ma palliatives ko grant, ko kuma a ce an ba da Eh, ko a ce an ba da subsidy.
allocation na taki. Tallafi.
Shine tallafi, ka biya wani
ɓangare,
ɓangare, wani ta biya maka wani ɓangare, ko kuma a ce an baka bashi, duk dai abu ɗaya ne, duk dai taimako ne. To babban matsalar rashin ba da kayan nan da wuri shine matsala. Ba a samun kayan nan da wuri a duk shekara, kuma kullum mu muna magana, muna faɗakarwa, noma lokaci gare shi, baya jira, sai dai ka jira shi, kamar tayyar jirgin sama ce. Saboda idan lokaci yayi da ya kamata ka shuka ba kai ba, to idan ka rage wasu kwanakin, to ka rage ma amfanin da za ka samu yawa. Idan kuma kai shuka kana buƙatar taki baka sa ba, ko kuma kana buƙatar wani maganin feshi da za ka yi baka yi ba, to shi ma kullum kana rage wannan amfanin ne. Yanzu kamar issue abin da ya shahi kamar maganan taki, in aka ce yau kamar ɓangaren mu na masara, masara ka tana buƙatar taki a cikin wannan satin, sai baka sa mata ba, sai zanto cewa ka sai sati na sama ka sa, to zai amfani ba zai ba, amma abin da za ka samu a cikin kilo 100 za ka rasa kilo 5.
ya Saboda tazarar da
Saboda tazarar da ka samu, saboda lokacin da kamar gani ai in kana jin yunwa, ka ji yunwa, ka ji yunwa, baka ci ba a lokacin da ya kamata ka ci, to ƙarshen da ka fara ci ka ji ka ƙoshi, kuma can gaba ka ji ka jiwa, kaga an samu matsala. To abin da ke faruwa kenan. To gaskiya.
To dakta, kamar wadataccen abu, kana ganin gwamnati na ba da taki da magani wadatacce wanda al'umma za su iya amfani da shi, koko dai bai isa?
Ka san wadata mutum sai Allah. Duk da gwamnati ana cewa gwamnati ikon Allah, amma ita kanta gwamnati ba ta iya wadata mutane da abin da ya kamata a ce na noma, ba za a iya ba, because yanzu kaga
To amma ya ka lura da adadin abubuwan da ake bada, suna abin da bature ke cewa impact, suna iya canza tallafawa yadda ya kamata a ga tasirin su, koko dai?
Eh, ai shi tallafin da ake badawa
Kamar ma da Hausa, ya taka kara ya karya?
Eh, bai taka kara karya ba, amma magana impact ɗin da ka yi, akwai ta ɓangaren da yake da amfanin. Amfanin shi shine a yau idan aka ce wannan abu kana buƙatar shi, cikin kashi 100 ka samu 25, ai ka rage, ka ga ba laifi, ka samu kashi 1/4, ka rage. Sannan kuma idan ya zanto an dan bada, an ba mutane da yawa wannan tallafin, wani ta iya yiwuwa a lokacin abin da aka bashi bai buƙatar shi, sai je saida, ba shi yake buƙata ba. To sanda zai saida, zai saida shi da sauƙi, kuma manomi zai saida ma dan uwan shi.
Ya amfani da
To shi kaga manomin ya samu sauƙi ta wannan hanyar, domin idan a kasuwa zai siya, sai ya fi haka. Sannan kuma wani ta iya ma kila ba ya je an ba an talla an taimaka mai, amma ba manomin ba ne ba, dan ba a goshi ake rubuta cewa wannan manomi ba ne ba. Kuma dole ne bai yiwuwa ka raba irin wannan kaya a ce wai a 100% manoma ka ba, akwai inda ba manoman ba ne ba. To su kuma su ma ai sai da za su biya wata buƙatar tasu, su ma su amfana ta wani ɓangaren, ba laifi ba ne ba. To amma sai da za su manomin kuma shi kuma zai amfana, domin zai samu da sauƙi a wajensu. To kaji ta inda ake samun dan saukin abun, ko kuma inda yake yin alfanu.
To kai tsaye dakta, ya ka fahimta minin noman masara a Najeriya? Kuma masarar da ake noma a Najeriya ta wadata da ba sai an ce an buɗe boda ba an shigo da wata masara daga ƙasashen waje?
Wato noman masara abu ne wanda yake idan ka ɗauki kayan abincinmu da muke ci a nan Najeriya, kusan ya fi komi muhimmanci, ya fi komi a gaba, saboda yadda ake sarrafa masara nau'i daban-daban, ita kaɗai ce kayan gonan da za ka samu ake sarrafa ta kashi-kashi-kashi fiye da 10, domin
Kamar irin shinkafa da gero da dawa, duk ba san abin da masara ke.
Ba za su yi ba, saboda ai yanzu za ka iya semovita da gero, za ka iya semovita da shinkafa, eh? Koko za ka iya yin abin. Yanzu idan ka ɗauki fulawa, abubuwan da ake da fulawa ba su da iyaka. Ai akwai nau'i, akwai wani abu na masara a ciki wanda ake sawa. Sannan kuma yanzu hatta kajin nan da muke ci, abincin dabbobi, abincin kaji da muke ci, kashi 60% nasu masara ce. Sai ka samu 60% na masara, sannan ka hada da sauran kayayyakin su baka abincin da ake haɗa musu. Shi yasa za ga duk kamfanonin kaji su suka fi kowa sayan masara a ƙasar nan. Ko kuka za ka je an yi kan masara, ana son a bada dama a shigo da masara a Najeriya, to masu kamfanin kaji ne, masu Masu gidan kaji ne, su ma suna da ƙungiya.
gidan kaji.
To saboda haka kaga tana da matuƙar muhimmancin da za ka samu abincin da za a ce a samu carbohydrate a ciki, a samu protein a ciki. Ga
Ok, masara ba carbohydrate ba ce kawai, har da protein.
Carbohydrate ce, but amma yanzu ita kaza idan ka ci ai protein ce. To da me aka gina ta?
Ta girma.
Da masara. Haka shi kan shi kifi, abincin kifi akwai masara a ciki, domin wannan nitrogen ɗin da su kaji suke samarwa na kashinsu, shi kuma kifi abincin shi ne. Kaga shi ma Ka gani, so amfanin masara yana da yawa.
Duk daga masara kuma.
To idan aka zo wajen maganar noman masara a Najeriya, alhamdulillahi, masara ita ce aka fi nomawa tafi yawa fiye da komi a ƙasar nan. Domin kaga a da masara tun da aka fara, mu ɗauki baya bayan nan daga shekara ta 2015 Abin da ake nomawa a ƙasar nan bisa ƙididdiga, wanda yake ko a gwamnatance haka yake a wurare daban-daban, bata wuce tan miliyan 8 ba abin da ake nomawa.
Duka Najeriya?
A duka Najeriya. Amma cikin ikon Allah, daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2020, shekara 5 kenan, noman masara ya bunƙasa, ya ci gaba, sai da ya kai tan miliyan 20.
Ya ninka har da
Ya ninka har ma ya abin nan. To kuma buƙatar da ake da ita, abin da ake ce ma demand, wanda shi kuma shi ma ya ninninka, wanda da buƙatar da ake da ita da ba ta wuce miliyan 6 ba, ta dawo miliyan 8, miliyan 10, miliyan 12, miliyan 15, miliyan 16, miliyan 18. To haka, saboda ci gaban da ake samu da na jama'a, kullum haihuwa ake. Muna ana maganar mutum miliyan 200 a Najeriya.
Amma da 50.
To ai shine zan ce a wajen shekara, a wannan magana ana yin ta wajen shekara kusan 4 da ta wuce, miliyan 100 miliyan. To yanzu dole ne ba maki an kai miliyan 250 din. Kullum haihuwa ake, kullum karuwa ake, kuma yaran da ke tasowa kullum ci suke.
Suna buƙata.
Ko ba haka ba? To saboda haka dole ne kaga buƙata ita ma ta
Ga zamanantar da kiwon kaji ko.
Ka gani? To shine ita ce ana ci gaba sosai. Ga ɓangaren kiwon kaji, banda ɓangaren kiwon kaji, kamfanonin da ke yin a ainihin sarrafa masara yanzu suna da yawa. Kaga an samu kamfanoni wanda suke yin garin masara kamar yadda ake fulawa, wanda da babu su. Amma alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, daga shekara ta 2015 ɗin nan zuwa ta shekara ta 2020 an samu kamfanoni wanda aka samu na ci gaban sarrafa masara akalla za su kusa guda 50 a ƙasar nan. Yanzu ko a Kano akwai guda 10, Kano State kawai, Katsina, Kaduna, duk akwai su nan yankin kenan, banda ɓangaren kudancin ƙasar nan, da ƙanana da matsakaita da manya, haka suke, small scale, medium da kuma integrated, manya kenan. To duka akwai su. To kaga buƙatar ta abin nan. Sannan abin da ake nomawan daidai gwargwado, alhamdulillahi, ai kaga mun samar da masara a ƙasar nan daga shekara ta 2019, 20, 21, wanda a lokacin shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2020, mu a ƙungiyance mun noma masarar da muka ajiye, muna neman mai saye babu.
Shekara ta 2020?
Kwarai da gaske. Daga shekara ta 2018 mun noma, 19, 20, sai da ya zanto muna da masara ta shekara 2 a ajiye. Mun yi abin da ake ce ma alkawari kenan ko agreement da masu kamfanin kaji za su saya. To amma da lokaci sai zanto farashin da suka ba da irin yayi ƙasa sosai.
Kamar an sai da za a faɗi.
Za a faɗi. Saboda haka dole abin ya zo lalace, tana nan ajiye, ana neman ma mai saye, muna neman masu saye babu. A ƙarshe sai dai wani kamfani ne na da ake ce ma Tak Agro, su ne suka zo suka sai masarar nan, wanda su ma a faɗuwa aka saida musu, domin a lokacin ana sai da masara 12,000 zuwa 15,000.
Buhu guda?
Eh, buhu guda. Amma sun sai ta a 8,000 a wajenmu. Muka ce ko da 10,000 akai ba akai ba. Wanda kuma aka bata za ta ci gaba da, tunda ka san idan ta daɗe a jaddi, yadda kake sa mata magani, karhin ta na raguwa, kuma dole ne dole ne sai tana iya kwarin nan. To dole haka dai aka hakura aka saida. To kaga kenan an samar da masarar da ta wadaci ƙasar nan, ba sai an shigo da wata ba.
Daga shekarar 2020 ke?
Kwarai da gaske. Dan a lokacin da mai girma shugaban ƙasa da ya gabata, Muhammadu Buhari, ya kulle boda, kowa ya sani, shekara 2 ce ba za a shigo da abinci ba, ba kuma za a fita da abinci ba, dole mu ci abin da muka noma.
Mu noma kuma abin da za
kuma mu noma abin da za mu ci, abin da za mu ci mu noma shi da kanmu. Wannan ne yasa mu kuma a lokacin muka ɗauki ƙudura ne cewa Allah da mu kuma za mu, kuma mun yi, kuma an gani a zahirance, because masarar ta wadata kuma ta yi sauƙi, kuma ba a shigo da abincin ba. Kuma sannan aka zo ana cikin wannan, aka zo aka shiga lokacin corona, wanda duk duniya kowace ƙasa ta kulle bodata, ba shiga ba fita. An kulle mu boda shekara 2, sai ga corona ta zo shekara ta 2020 aka shiga wannan har zuwa shekara 2021. Amma ba a yi wahalan abincin masara. Masara dai wadda ita ce ɓangaren, wallahi a lokacin a wadace take, ba a yi Eh, saboda me?
Ba ta yi karanci ba.
Saboda An noma ta yadda ya dace, kuma lokacin daidai gwargwado manoma sun samu tallafi wanda ya dace, wanda aka ba su, wanda suka noma wannan masarai, wanda kuma a ƙarshe a su kansu, tunda ba inda za ka shigo na masarai, dole hide kaga aka zo aka siyan, aka siyan, kuma aka batta. A ƙarshe masarar da muka noma shekara ta 2021 muka saida ta a shekara ta 2022. A lokacin farashi na ƙarshe da muka sai da masara bai wuce naira 18,000 zuwa 20,000 ba. Shi na ma magana shekara ta 2020.
To, shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zama ku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kai tsaye muna tare da Dr. Abubakar Bello, wato Bello Anur, shugaban ƙungiyar masu noman masara na Najeriya. Kafin shirin ci gaba, ku dakace, muna dawowa. Tuwa da labar kamar dawa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zo muku kai tsaye daga gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahaya Hassan Iyatawa, ni ke jan ragama wannan shiri. Kai tsaye kuna tare da Dr. Abubakar Bello Bello Anur, shugaban ƙungiyar masu noman masara Najeriya. To Dakta, ka ce a shekara ta 2018, 19 da 20 masara tana kwance ƙasa ma babu mai sai. Daga wannan lokaci shekara 4 kenan, me ya jawo kuma masara ta gagari al'ummar Najeriya?
To, alhamdulillahi, ka san komai yana da dalili. Kamar yadda na faɗa, yanayin noman da aka yi a wancan lokaci, har Allah ya sa aka samar da masarar da ta wadaci ƙasar nan, ba shigowa da masara ko ɗaya. Sannan ta gidan kuma ga ta ma ta wadata har ma ba masu sai. Saboda a lokacin daidai gwargwado, kamar yadda na faɗa, manoma sun samu tallafi da yawa kala-kala, wanda alhamdulillahi wannan ya ƙarfafa musu gwiwa, ya taimaka musu sun faɗaɗa nomansu, wanda da bai yin noma hekta wa mai noma hekta ɗaya noma biyu, uku, huɗu, biyar, haka dai har ya zuwa manyan manoma. To, abin da ya sa aka samu matsala, ai matsalar nan daga shekara ta 2023 ne, bara kenan, zuwa bana, akwai matsaloli da suka faru. Kaga dai na farko akwai wannan matsala ta tsaro ɗin nan, insecurity, wanda shi kan shi ya taimaka wajen rashin yin noman a wasu wurare. Wasu sun fara an ɗauki rayuwarsu, wasu sun gudu sun bar maganinsu gaba ɗaya, wasu kuma sun yi noman, a ƙarshe an zo Ƙarshe amfanin ya zo, an zo an kore su, an kwashe ko an ƙone.
an hana su ɗebo amfanin.
Duk akwai irin wayannan matsalolin. Na biyu, akwai hauhawar farashin kayan noma, wanda idan ka ɗauki yanayin yadda al'amura suke gaba ɗaya a ƙasar nan ko kuma a duniya, kusan komi ya canza. Duk wani abu da ka sani farashin shi ya canza. To, farashin kayan noman da ya hau tun daga kan taki, iri da sauran feshi da ake amfani da shi, ba abin da bai canza ba, komi ya canza.
maganin
To, shi kuma manomi wani mai ƙaramin ƙarfi ne, babu ainihin hanyar da zai bi ya ga cewa tunda bai da shi dama, wani lokacin ɗan tallafi yake samu, sai ya zanto cewa abin ya fi ƙarfin shi. Na uku, tallafin da ake ba manoman a da suke samu sai zanto ba shi. A wannan shekara da ta wuce, shekara ta 2023 da wannan ta 2024, kusan tallafin da manoma suke samu ba a same shi ba yadda aka saba. To, wannan shi ma ya ƙara jaza matsala.
To, me ya daƙile samun tallafin?
To, ka san in aka ce an samu canjin gwamnati, dole ne kafin ce gwamnati da ta zo ta gama nata nazarin da shirye-shiryen, ta'iwa a ɗauki lokaci. To, ta'iwa kila wannan kusan shine dalilin da yasa har zuwa yanzu dai manoma ba wani abun da.
Amma dakta, kana magana volume na noman masara, in an bara dama na manoman Najeriya za su iya samar da masara yanzu haka da za ta iya riƙe kasai?
A ƙwarai da gaske, ai an yi an gani, ba wai wai ba ne ba, abu ne wanda yake a zahirance an gani ƙarara.
Saboda haka ma dama za a samu taimakon da ya dace kuma a yi abin a inda ya dace da lokacin da ya dace, wallahi ina mai tabbatar maka ba Najeriya ba, ƙasashe da dama za mu iya ci da su da masara daga Najeriya.
To dakta, tun lokacin da ka zama shugaban ƙungiyar manoma masara Najeriya, ya kai iske noman masara sadda ka zama shugaba, kuma zuwa yanzu waɗanne sauye-sauye wanda za ka iya buga ƙirji ka ce ka kawo sauyi kan abin da ya shafi noman masara a Najeriya?
To alhamdulillahi, na zama shugaban ƙungiyar noman masara a Najeriya da shekara ta 2017, wanda kuma a lokacin nan kaɗan daga cikin abubuwan da waɗanda muka kawo na canje-canje da sauye-sauye wanda aka samu ci gaba. Ita kanta ƙungiyar a da mambobinmu da suke a ƙasar nan ba su wuce mutum 200,000 ba, amma alhamdulillahi a yau ina mai tabbatar maka da cewa manoman masara a Najeriya sun kai akalla miliyan 5.
Mutum miliyan 5.
Wanda a ƙasar nan gaba ɗaya. Na biyu, a da noman masara a Najeriya, kamar yadda aka sani, kusan arewa kaɗai ake yin noman masara. A kudu bai wuci ka ce yankin kudu maso yamma, that is ɓangaren Yarbawa kenan, wajen ɓangaren Oyo State, wajen Shaki ɗin nan, ko kuma wajen ɓangaren Akure ɗin nan, to bai wuce nan ba. Sannan kudu maso kudu da kudu maso gabas kusan ma dai ba a yi, wadda za a yi irin wadda za a ɗan ci ne ta A gasa a ci.
a gasa.
Amma a ƙarƙashin shugabanci na, alhamdulillahi, mun faɗaɗa noman masara ya zagaye ƙasar nan duka jiha 36, har da Lagos inda ake ganin kamar ruwa ne ko ina, ana noman masara kuma ƙarƙashin ƙungiyarmu, kuma 'yan ƙungiyarmu ke noman nan. Na uku, sannan kuma ya zanto cewa noman masaran shi kan shi ya ci gaba. Ɗazu na yi bayani kafin a zo kan wannan magana cewa a da miliyan 8 ake noma a shekara ta 2015, amma zuwa shekara ta 2020 an samu ci gaban noman masara wanda da aka samu ta miliyan 20. Kaga wannan a dunkule ita ce babban nasara. An samar da ƙasa abinci, an samar da aikin yi, an samar da kamfanoni, arziki ya ƙaru, ƙasa ita ma kanta ta ƙaru, jama'a ƙasa sun ƙaru.
To kamar yadda da ba su noman masara, wani dabaru kuka yi wajen ganin sun yi noman masara, kuma aka kuka gane masara za ta iya yi wurin?
To alhamdulillahi, daga cikin abubuwan da nake lissafawa ne dama na ci gaban da muka kawo, muna aiki tare da masana ƙwararru ta fannin abin da ya shahi cibiyoyin nazarin harkoki, cibiyoyin nazari da binciken harkokin noma, wanda ake ce ma Agric Research Institute, da na gida nan Najeriya, wasu ma daga waje, wanda muka haɗin gwiwa da su, wanda a cikinsu daga ciki a wasu sun kawo mana iraruwa waɗanda za a iya shuka su a inda sahara take yayi Yayi.
harkokin ta kama.
Kamar ka ɗauki yankin Katsina can wajen su Jibiya, wajen su Kaita, ko Sokoto, ko Damaturu, Yobe ko Borno, an samu irin waɗannan iraruwa wanda ba su yi. Sannan aka samu iri kuma wanda zai yi ko da a cikin ruwa ne, inda in ka ɗauki ka tafi can kudu kenan, wanda shi kuma zai iya yi. Sannan kuma aka zo aka samu injina waɗanda suke idan masara an girbe ta tana ɗanyarta, ko da kasan duk masara aka girbe dama sai an bata ta bushe, wata ma za ga an yi buka buka sai ta yi wajen wata ɗaya sannan ta gama tsanewa a zo a threshing a cashe ta. To kaban yankin arewa, saboda yanayin yankin su yadda yake, ba cika samun rana ba ko kuma yanayin ruwa, sai ga masara ba za ta bushe ba. To sai su waɗannan masana aka samu mana injina waɗanda suke idan an girbe masarar nan za a kwashe ta a kai ta a cikin wani ɗaki wanda akwai injina wanda zai busar da ita.
Kamar yankin kudu kenan kake nufi, ko da yaushe sanyi ne ko ruwa.
kamar yankin Yawa, to kamar yankin kudu kenan. To wannan shine ainihin dabarun da aka yi amfani da su. Sannan har ila yau mun samar da taki duk a ƙarƙashin wannan tahiya ta, wanda takin da ake ce ma 27 13 13, wanda da shi manomi wanda ya sani kawai 20 10 10 ko 15 15 NPK da urea da sauransu. To shi wannan a ƙarƙashin ƙungiyarmu aka yi nazari, aka yi bincike, aka gano cewa takin da ya fi kowanne inganci a noman masara shine wannan 27 13 13, what formula ɗin shi kenan.
Kuma shine aka hiddo da shi, wanda wannan inda za ka
Ta yaya kuka same shi?
Ai kamar yadda na ce, akwai su masana wanda suke masu nazarin kimiyya da fasaha, scientist kenan na maize, wanda akwai su, wanda yanzu ko shugabanmu wanda yake na shugaban kwamitin amintattu, wanda ake cewa chairman board of trustee, shi kan shi maize scientist ne fiye da shekara 30, dakta ne a wannan fannin. To ta wannan hanyoyin muka, kamar yadda ce tun farko, mun yi haɗin gwiwa da kamfanoni manya-manya da kuma ainihin cibiyoyin nazarin harkin binciken aikin gona. To ta wannan hanyar ne su suka yi wannan binciken, suka gano mana wannan takin, wanda kuma shekara akalla daga shekara ta 2019 muka fara amfani da shi.
To kamar kun so shi ne ƙasashen
wanda ta dalilin ƙungiyarmu yanzu gashi ne ya baɗa ko ina a ƙasar nan. In dai manomin masara ne wanda ya sa abin da yake, to wannan takin zai nema, because wannan takin idan za ka yi amfani da buhu 8, in ka sa buhu 6 ko 5 ya ishe ka. Wani wurin ma ba sai ka sa urea ba, saboda akwai urea da yawa a cikin shi. Kuma inda za ka samu buhu 30, in ka gyara gonarka da kyau, in ka sa wannan takin za ka iya samun buhu 35 ko 40. Wannan dai yana daga cikin dabarun da muka kawo na cigaban aikin noma. Sannan har ila yau, cigaban da muka ƙara kawa wajen maganan amfani da kayan noma na zamani, mechanization, wanda da da yawa manomanmu ba su san inji ya zo ya musu shuka ba. To mun kawo planters, mun kawo manoman planters wanda za ta yi musu shuka, wanda abin da ake so a gona hekta ɗaya, karanci ka samu tushen masara kamar 58,000 zuwa 60,000, tushe tushe tushe. Wanda noman da shukar da muke da kafa, sai ga cewa bai wuce a samu tushe 30 ba, 30,000, ko in an yi sa a samu 40, wanda kaga ana an rabu. Amma idan inji ne zai maka, za ka samu daidai da daidai, saboda an saita shi yadda ya kamata.
Taki taki din ba dogo ba ba kan ka'ida.
Gab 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 gab, ta yadda ba ma za ka iya ratsawa tsakani in ta girma ba. Haka ake so. To shi ke sa ma ai za ga cewa wasu ƙasashe su ce suna samun tan 8, tan 10 na masara a hekta ɗaya, mu nan mu bige ga tan 3. Duk irin wayannan abubuwan ne.
Saboda ba a bi ka'ida ba, a amfani da takin da ya kamata.
ba a bi ka'ida To banda mechanization da muka kawo na ɓangaren abin da ya shahi amfani da kayan injina aikin gona, kaga akwai wajen shuka, akwai planter, akwai abubuwa na da ake cewa boom sprayer, masu maganin feshi, wanda su ma da injina ake yi. Su ma duk mun kawo wa'annan abubuwan, sun taimaka. Sannan akwai abin da combine harvester, wanda akwai ƙanana, akwai manya, akwai wadda za a tura da hannu ta riƙa girbi, akwai kuma wadda take ta mota, ita ma za ta yi girbi. Wannan shi ma yana hana masararka ta zube, ta lalace wajen bugu da sauransu. To shi ma duk mun kawo shi. Sannan har ila yau, a wajen noman masara, a nan ne muka ƙara wayar da kan manoma abin da ya kamata su yi, dabarun yin noma wanda ya kamata su bi ƙa'ida. Sannan manomanmu da yawa wasu ba su waye ma da harkar banki, ko ya za ka bi ka samu ko rance ko kuma In wani abu ne naka, ya za a yi ya taho ta banki da sauransu.
Rancen kuɗi daga banki.
Amma ta ƙungiyarmu a ƙungiyance, duk mun wayar mu da manomanmu da kai ta wannan ɓangaren, wanda yanzu manomi zai ma iya da kanshi ya shiga online ya yi binciken wasu abubuwa, ya ga wani kamfani da zai iya taimaka mashi direct, ya yi hulɗa da shi. To kaga dole sai da banki sa gani. Sannan a ƙarshe mun samar da kasuwa ga manoma, waɗanda idan ka noma abinka, kai tsaye ga kamfanin da zai saya, ba sai ka wahala zuwa kasuwa ne ba. Wanda kamar can ma kaji na ce maka ba, mun taɓa yin magana da kamfanin masu noman kaji, wanda za zo sai ka daga baya suka abin nan, sai dai wani kamfanin muka sai damuwa. To irin wannan direct mun Saman ma da manoma kasuwa ta yadda idan mutum ya noma abin shi zai abin nan.
kasuwa ta kai tsaye.
Sannan ga kuma hulɗa da gwamnati, wanda da yawanci manoma yawanci duk ba san wannan ba, amma ta dalilin wannan ƙungiya tamu mun abin nan haɗa manoma da ainihin gwamnati.
Mun sadar da su da gwamnati ta yadda wasu abubuwan za su iya samun shi kai tsaye direct, saboda za a an ɗauki BVN ɗin manomi da account number, da ya da account number da kuma lambar waya. To in wani abu ya zo, direct sai a tura mashi. To kaga shi ma wannan duk ci gaba ne, ka gani.
Kamar dakta, akwai ƙasashen duniya da kuke hulɗa da su kai tsaye game da abin da ya shahi noma?
Eh, ƙwarai akwai. Eh, wani abu ɗaya kuma wanda yake shi ma na zan so in faɗe shi, kan da kayi magana wani irin ci gaba muka kawo, shi ne nake ta lissafa. A ƙarƙashin wannan shugabanci da nake, alhamdulillahi, a ƙarƙashin shugabanci na ne aka samu lokacin da aka fara yin dalan masara a Najeriya. Mun yi ta farko a Katsina shekara ta 2020, wadda ita ce ta farko, wadda bayan mun yi ta ya ƙara buɗewa manoma ido da 'yan kasuwa da manyan manoma suka san ma ga abin da wannan ƙungiya take ciki, wanda suka ƙara shigowa, wanda wannan kuma ya ƙara jawo mana ainihin abokan hulɗa daga ƙasashen waje, kamar maganar da ka yanzu. Saboda bayan mun yi na shekara ta 2020 a Katsina, shekara ta 2020, noman da muka yi na shekara ta 2020 shine muka yi dalar shi a shekara ta 2021. Noman da muka yi na shekara ta 2021 muka yi dalar shi a shekara ta 2020.
A ina kuma?
A Kaduna. To wannan na Kaduna shine babba, wanda alhamdulillahi da muka yi shi sai zanto cewa ma duk Afirka, ba ma Najeriya ba, ba taɓa yin dalan masara a wata ƙasa a Afirka
sai wanda kuka
sai wanda muka yi wannan ba, kuma har yanzu ba a yi ba. Wannan ne yasa ƙasashen duniya wanda suke da sha'awar noman masara suka shigo suka neme mu akan suna son haɗin gwiwa da mu. Wanda tambayar da kai ɗin, muna da hulɗa da ƙasashe na waje da yawa. Akwai, kamar in baka misali, akwai ƙasar Hungary, akwai ƙasar Switzerland, akwai ƙasar Ukraine da ake wannan rigimai, wanda su ma suna daga ciki, akwai Canada, wanda dukkansu.
To kamar ka taka ka ji wannan ƙasashen ne ko su suka zo zan suka same ka?
Alhamdulillahi, akwai wanda sun turo mana da muka fara maganganu da su, kuma mun je. Na je Hungary, na je Switzerland, na je Ukraine, na je Morocco ma, akan duka, na je Egypt, dukkan magana hakan noman masara, da sauran kuma wasu ƙasashe daban-daban, wanda kuma alhamdulillahi yanzu haka muna nan akwai abubuwan da muke kukula, wasu ma an riga an fara, wasu kuma suna.
Dakta, maganar dalan nan akwai abin da ke ɗaura kai wanda za mu tambaye ka, da ko da aka taɓa yi aka ce an sa katako, da ko da aka ne, ya magana, ya gaske lamarin yake?
Eto, ko da dai an yi wannan magana, tsakani ga Allah wani abu ne wanda yake in dai kana wurin za a yi, kai da kanka za ka san cewa abu ne wanda ba zai yiwu ba. Ai masara, ai ba cewa aka yi karan masara ba, masara aka ce, ba kuma yayi aka ce ba. Masara yanzu 100 kg, wannan buhu babba guda ɗaya, duk ƙarfin mutum bai sai ɗaga shi kaɗai ba, sai an kama mashi sannan zai ɗauka shi. Sai aka ce an zo an tara buhu aƙalla mota 20, buhu 6,000, ƙaranci kenan nake gaya, duk dala ɗaya, ƙaranci kenan wallahi, duk dala.
Buhu 6,000.
Buhu 6,000, ka gaya mun wani irin abu ne zai ɗauka wannan nauyi? Ka gani, wani abu ne wanda yake dai dole ne idan kana yin al'amari na ci gaba sai ka haɗu da ƙalubale na wasu, ƙila ta yiwa suna adawa da abin da kake, ko kuma a jin zahi da hasala da sauransu. Amma kaga kamar mu lokacin da zami duk yan yawanci akwai 'yan gidajen rediyo da talabijin da 'yan jaridu wanda muka tara, akwai securities, duk ɓangaren security nan ba wanda ba mu kira ba, da jami'an gwamnati. Haka aka zo aka kaddamar, wanda muna da bidiyo wanda gashi nan an yanda aka shimfiɗa abu.
An ɗauki filin wurin hoton.
Ga hilin wurin, ga tamfal an shimfiɗa.
Ga kuma
Tamfal ne kaɗai ƙasa. Sannan kuma aka zo aka fara, aka fara, aka fara. Kuma duk mota, kowace mota za ta sauke, ana ɗauka, ana ɗauka. A lokacin da muka yi, alhamdulillahi, 'yan gidan NTA, tun da muka fara har muka gama da su ake kullum da yamma ƙarfe 4 labaran da suke sai sun san abin da muke.
Haran da muka kaddamai. To kaga ya wuce waiwai ko kuma a ce wani abun nan, wannan magana ce ta mutane wanda ba za ka hana mutane su faɗi irin ra'ayinsu ba.
To dakta, babban magana, shakin ɗan kasuwan nan kuma attajiri na duniya a Bill Gates ya zo yanzu haka yana nan Najeriya, ya ce kuma game maganar food insecurity, wato rashin wadataccen abinci a ƙasa, Najeriya ita ce ƙasa ta biyu. Ana magana cewa a Najeriya akwai jiha ɗaya ma da in an noma za ta iya riƙe ci da ma Afirka baki ɗaya. Amma ga wannan hamshakin ɗan attajiri yana ƙasar ne ya ce bayyana cewar Najeriya ita ce ƙasa ta biyu. In ka cire ƙasa ɗaya, to Najeriya ita ce ta biyu wadda ba ta da wadataccen abinci a ƙasa. Ya ka ji wannan magana? In dai yanzu ka fara jini, na karanta na gani, na san kuma ka gani abin da shi Bill ce, kuma yanzu haka yana cikin nan birnin Abuja.
To ka san shi ita magana irin wannan in ta zo, abin da ya kamata a yi sai a bincika shin maganar da suka faɗa akwai duk shekara akwai hukuma wadda take bin kadin abin da aka yi in dai magana noma ne a ƙasar nan na kowane irin abinci. Akwai hukumomi aƙalla guda huɗu da na sani wanda kowanne za ka samu record a wajen shi.
Suna bin diddigi,
suna bin diddigi, wanda kuma alhamdulillahi abinda suke faɗan nan abinda aka yi ne. Kaga na farko dai akwai uwa uba wanda su ne dama ke da alhakin maganar hidima abinci a ƙasar nan, ma'aikatar gona ta ƙasa baki da Ministry of Agriculture. Suna bin abin da ake kowace shekara, suna samun ainihin, suna bin ƙididdiga abin da aka yi, suna da record. Akwai hukuma nan na IR Institute of Agriculture Samaru Zaria, su ma suna yi. Akwai IITA Ibadan, ita ma hukuma ce ta nazarin harkokin aikin noma ta duniya ma, ita a Ibadan take, su ma suna bi. Akwai kuma Bureau of Statistics, ita wannan hukuma ta ƙididdiga NBS, wanda su ma kasan su ko ina ne, to amma suna bin ɓangaren noma kuma suna da shi. To saboda haka idan an ce Najeriya muna ɗaya da ta biyu ko wajen ƙarancin abinci da sauransu, to ai alhamdulillah sai a duba a ga shekarun baya ko kowace shekara a duba a ga record ɗin ta yake. In kuma ya faɗa ɗin, ta yi wa kila na shekara ɗaya ne daga bara zuwa bana.
Wanda akwai dalilai da suka
Wanda akwai, kuma na faɗa ɗazu dalilan. Wanda kuma Yawwa, wanda kuma idan ka ɗauki wannan issue na maganan wai an ci Najeriya, to ai ba nan bane ba kaɗai, ba mu kaɗai bane ba, abin ya shafi duniya ne.
Abinda ake cewa indices da Da ya haddasa
matsalar abinci ya shafi duniya ne gaba ɗaya.
To kamar me yasa duniya ta fuskanci kalubalen ƙarancin abinci a wannan shekara 2?
Wato idan ka duba za ka ga cewa a rikicin da ake tsakanin Rasha da Ukraine, ana samun daga nan ƙasashen guda biyu abin duk da ya shafi hidima abinci a duniya.
Alkama.
Ai musamman abubuwa guda biyu muhimmai wanda ya shafi duniya gaba ɗaya, maganar alkama da shinkafa, sai kuma ita masara ta biyo baya. To ainihin abubuwan da suke ginshiƙai na noman yawanci suna fitowa daga waɗannan ƙasashe.
Suna da alaƙa da Rasha da
Saboda akwai maganar taki da ita kanta samar da alkamai da shinkafai da sauran kuma abubuwa kamar kayan aikin gona da sauransu, duk wannan yana ɗaya daga ciki. To wannan rikicin da ake ai ya sa abubuwan sun yi baya, babu su, ba a samu, wanda ya sa ya kawo abun ya shahi Abun ɗin a rashin abubuwan a sauran ƙasashe.
Ya yi tsada.
Sannan kuma in ka lura za ka ga yawanci yanayin yanda harkar kuɗaɗe suke tafiya yanzu, suke jujjuya a duniya, da issue na maganar dola ɗin nan, kusan ko ina a duniya babu inda bai canza ba. Haka sauran manya-manyan kuɗaɗe da ake amfani kamar su euro, kamar su pounds, kaga duk komi nasu ya Yawa haka sun yi ƙarfin da ya danne sauran Local currency na kowace ƙasa, wanda wannan ya sa abin To kaga shi ta kanta, to shi yasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa.
Karfin da suka yi. wani kuɗi. da ma annoba ce wannan.
Sannan maganar da ta shahi mu a nan Najeriya ta insecurity, sauran ƙasashe kuma suna fama da yaƙe-yaƙe.
Ko na cikin gida ko ƙasa da ƙasa. To wannan shi ma ya taimaka wajen samun matsala abinci.
To dakta, akwai abubuwa da yawa da ko kaɗan ko taɓo su ba, amma dai a ƙarshe cikin minti 2, me za ka ce game da matsalar tsaron da ake fama da ita a Najeriya, wanda kai tsaye tana da alaƙa da koma baya da ƙalubale daban-daban a ƙasar nan?
To, matsalar tsaron nan dai, kamar yadda muka sani, abin da yake shi ma a zahirance abu ne wanda yake ya kai la haula wala quwwata illa billah. Abu ne wanda yake ana ganin kaman
Za a gama, za a gama.
Za a gama, ɗakin da kare na shi ke tsole. To wannan ya ma wuce tsole idan, har ma ya cire idan.
Ya buge kan.
Ya duka. To saboda haka abu ne wanda yake ya kamata matakin da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka ya fi wanda aka ɗauka a yanzu, a ninninka, a ninninka, a ninninka.
Wato kai ma kana ganin irin matakan da gwamnati ke ɗauka na yaƙi da matsalar tsaron bai kai yadda ya kamata ba?
Wato ita gwamnati a gwamnatance tana ganin tayi tayi, to amma masu aiwatarwai nan ta ninninka wajen tabbatar da cewa abun duk da take cewa a yin an yi shi, kuma a samu haɗin kai tsakaninsu, don wani lokacin muna jin waiwai cewa ba haɗin kai tsakanin su jami'a. To wannan shi ma kaga yana matsala ce ita ma, ka gani. So saboda haka matsalar tsaron nan abu ne wanda yake shine jigo. Bai yiwuwa, abu biyu ne a rayuwa dole sai da su, abinci da lafiya. Lafiyar nan kuma shine a samu zaman lafiya, don yau in ka ci ka ƙoshi, ba fita, ba inda za ka, ko kuma in ka fita a kashe ka ko a kashe ɗan uwanka ko a ɗauke, kaga akwai matsala. Idan kuma a'a, akwai zaman lafiyan kuma ba abinci, nan ma akwai matsala. To saboda abu biyu ne wanda ke tare suke tafiya, dole ne maganar tsaro da abinci. To dole ne gwamnati ƙara ɗaukan mataki, ta ƙara ɗaura ɗamara, kuma a nemi haɗin kan jama'a waɗanda suke masu ruwa da tsaki akan duk abin da za a yi. Ina ƙara faɗi wannan magana saboda muna hulɗa da jama'a, mun kuma san abin da za su iya yi su taimaka ma gwamnati.
To dakta, kamar yankin da ka fito, ya yanayin tsaron yake, kuma ku wani mataki kuka ɗauka na ganin kun samu sauƙin matsalai?
To alhamdulillahi, ni kaga yankin da na hito a Katsina ne, kuma alhamdulillahi gwamnan mu an san tsaye yake a kowane lokaci. Ko shekaran jiya nan, jiya ne ma ko ya yi taro, ya yi, an ji irin bayanan ƙoƙarin da yake, matakin da ya ɗauka ba ɗan kaɗan ba ne ba. Bayan ya ɗauki jami'an tsaro na jiha wanda ake ce ma
Watch ko ɗin.
Sea Watch ko yawa, ga ya ɗauke su wajen dubu nawa, ya sai musu motoci, ya sai musu babura, ya sai musu makamai. Kowa da aka bashi makami. Yanzu kuma ga wasu set ɗin an ƙara ɗauka. Sannan jami'an tsaron nan wanda suke ba ƙarƙashin suke ba, na gwamnatin tarayya ne, sojoji da 'yan sanda, yana nan kullum hidima yake masu, yana taimaka masu. Don me? Don ya tabbatar da cewa an kyautata musu, tsaya su yi abin da ya dace. Sannan kuma jama'a waɗanda suke, wanda su kuma abin ya shafa, su ma kullum ana wayar musu da kai akan abin da ya kamata su yi, su ma su ga cewa sun ba da gudunmawa, da malamai da shugabannin al'umma, ana faɗakarwa, ana wa'azi akan cewa jama'a su ma su taimaka.
ga irin gudunmawar Da za su bada.
Ga irin gudunmawar da su bada, musamman informant ɗin nan da ake samu cikin jama'a ake samu su. Dole ne sai mu ma mun tashi tsaye mun bada gudunmawa. To kuma alhamdulillah wannan abin ya yi tasiri, domin ana ta samun waɗanda ake fallasa sun akan ire-iren waɗannan mugayen ayyukan, wanda ko ba a yi maka komi ba, kana cikin jama'a, kana cin amana su, aka ce ga wani informer ne, Kunya ta ishe shi.
An zo an kama ka.
To wannan ya sa shi ma alhamdulillah ana samun taimakawa, ana samun sauƙin abubuwa. To matakai da dama wanda aka ɗauka a ɓangaren mu suna da yawa, ba 'yan kaɗan bane ba. Musamman gwamnan mu duk Raɗa, wallahi yanda ma yake tsaye, da a ce haka sauran gwamnoni za su yi a kowace jiha, a haɗa kai gwamnonin, wallahi ina mai tabbatar maka ko su za su iya magance matsalar tsaron nan.
To a madadin shi Dr. Abubakar Bello Bello Annur, shugaban ƙungiyar masu noman masara na Najeriya, ni Yahaya Hassan Iyata da na jagoranci filin ke cewa mu kasance lafiya. Za mu je ga ɓangaren mu na kanan jaridu, muna dawowa.
Alhamdulillah.